Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Karon farko da Presido ya yi magana akan cire Nafisa Abdullahi daga cikin shirin Labarina da aka yi da kuma maye gurbinta da Fati Washa. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata zantawa da aka yi da jarumi na masana'antar Kannywood, wato Isa Feroz Khan, wanda yake taka rawa a matsayin Presido a cikin shirin Labarina. Kamar dai yadda kuka sani, an sha dambartuwa sosai tsakanin makallata shirin Labarina da kuma darakta na cikin shirin Labarina ɗin, wato Aminu Saira, kan cire Nafisa Abdullahi daga cikin shirin Labarina ɗin da yi, inda da yawa wasu tun daga wancan lokacin ba su sake dawowa kallon shirin Labarina ba har kawo yanzu. Wasu kuwa sun tsaya ana ci gaba da damawa da su a cikin shirin tunda fim ɗin yana kyau sosai. Mutane da dama sun yi zaton fitar Nafisa Abdullahi zai kawo shirin gagarumar matsala, wacce dole sai dai Aminu Saira ya haƙura da fim ɗin gaba ɗaya ya ɗauko wani sabida ficewar tata, sai dai ya ɗauko wani sabon fim ɗin ya ci gaba da yi da shi, amma ba dai shirin Labarina ba. Sai gashi kuma daga bisani bayan dawowar fim ɗin ya yi comeback, abin da Bature ke cewa ya sake dawowa a cikin wasan. Kamar waccan matsalar ma bata faru ba, wanda har kawo yanzu ana nan ana damawa a kan fim ɗin. Inda yanzu za ku ji abin da Presido ɗin ya ce game da cire ta ɗin da yanda ya ji, sannan ya yi magana a kan jarumi Adam A. Zango. Shi ne jarumin da tun kafin ya shigo cikin masana'antar ta Kannywood yake burge shi, haka bayan ya shigo ya zama jarumi, zuciyarsa bata canza daga haka ba, har gobe shi ne abin da yake kallo, ma'ana dai shi ne alƙiblarsa. Ga kuma tattaunawar, ku saurara.
Wanne ne kake jin jaruminka wanda yake burge ka in ka ga fim ɗinsa ba ka tsallakewa?
Adam A. Zango.
Me yasa?
Saboda shi ne nake gani kullum, shi ne yake yin yan fina-finai lokacin yake fina-finai da rawa. Ni kuma burina in kana yin rawa to kai jarumina ne, kana burge ni. Shi kuma shi ne yake yin rawa fim da yake yin rawa a cikin fim a lokacin.
Da ka shigo, ka samu canji akan jarumin da ka fi so?
Gaskiya dai da na shigo har yanzu ban canza akan Adam A. Zango ba.
A jarumai mata fa, kafin ka shigo wacce ce jarumarka?
Jarumai mata kafin in shigo, Allah sarki, ta yi aure, sunanta Safiya Musa.
Bayan ka shigo akwai wata jaruma da kake ganin tana burge ka?
Suna da yawa jaruman da suke burge ni a Kannywood.
Ba za a rasa best ba.
Best jarumata? A yi min afuwa.
To shi kenan, an yi maka. Amma ana cikin ganin fim ɗin Labari Na naku da wata jaruma ainihin Nafisa Abdullahi, sai aka ga kuma daga baya an ko
A Fati Washa kenan.
Fati Washa. Ka ji daɗin wannan canji ko kuwa ya kaso abin ya kasance?
Wato a zahirin gaskiya ni wani irin mutum ne wanda in ina acting kawai acting ɗina nake kallo, bana kallon da wa nake acting. Ko mun kankantar mutum zan dage ne iyakacin iyawata, in ya fi ƙarfi na ma ya fi ni iyawa zan dage iyakacin iyawata. Saboda ni kuma da aka cire Nafisa Abdullahi aka kawo Fati Washa, wallahi ban ji canjin komai a abu a ɓangare na ba, ni dai ban ji canjin komai ba, acting ɗina bai canza ba, yadda nake jin daɗin shooting ɗin bai canza mun ba gabaki ɗaya.
Amma yanzu misali fina-finan nan da ka lissafo mana, su Garwashi, su Labari Na ɗin da shauransu. Idan da kai ne za ka zama alƙali na best film wanda ya fi kowanne a gurinka, da ka san kamar 'ya'ya ne in ka haifa za ka ga akwai wanda ka ɗan fi so duk da kana son sauran.
A waje. Eh, gaskiya ne.
Inda a nan kuma ku saurari martanin da Dr. Hussaini ya yi wa Rashida Mai Sa'a bayan ya kafe ta ya yi mata nasiha kan abin da ta ce a kan Sultan. Inda ta je ƙasan post ɗin Dr. Hussainin ta ce, ku daina kiransa malami don ba malami ba ne, domin kuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya kafa mutane yana masa haka. Inda ya ce, Allah shaida ne, na kafe ki ne maki nasiha cikin ruwan sanyi, amma da yake shaiɗan ya yi tasiri a kanki kika ɗauki abin da wata manufa. Ga kuma furucin nasa da ya ku saurara.
Rashida Mai Sa'a take cewa Ku daina kiran shi malam, babban jahili ne, Annabi bai ce ka ringa kafe mutane ba. To, duka dai kun ga sakamakon nasiha jiya da ne wa wannan baiwa Allah Rashida Mai Sa'a, wanda yana da kyau mutum ya je ya saurari wannan nasiha da ne mata jiya, zai gane cewa mun isar da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Amma ku duba ku gani cikin lafazi mai kyau da muka yi mata, amma shaiɗan ya yi tasiri a kanta. Mun kyautata mata zato, mun mata amfani da kalmomi masu laushi, to amma dama ita gaskiya ɗaci ne da ita, sai gashi ta biyo da zagi na uwa na uba da cin mutunci da jahiltar da ni. To ba komai, dama ita da'awa haka ta gada, Annabi ya ce mana dole mu yi haƙuri. Kuma wannan ƙa'ida ce da malamai suke magana na usulul da'awa, as-sabru 'alal adha fi, haƙuri a bisa cutarwa da za a yi ma. Allah Ubangiji ka ba mu ikon jurewa. Ba dai zan gaji ba. Wato ki gane cewa lallai wannan da'awar kin saurare ta daga farko har ƙarshe, kuma mun yanke miki hanzari. Wallahi Rashida Mai Sa'a, ba kowa ne zai iya tsaya gaya miki gaskiya ba, sai mai ƙaunar ki. Ke musulma ce, kuma ki sani cewa fa mutuwan nan ba sai kin tsufa za ta zo miki ba. Me ya rage miki a rayuwarki? Duk abin da ya dace mahaifa su gaya wa 'ya'yansu, wallahi na ɗauke wannan nauyin na iyaye na gaya miki. Asali wannan nasiha da na miki iyaye ne ya kamata su miki, amma ni na miki wannan nasiha. To amma ki duba ki gani, sai ki kira ni jahili, kika zagi iyayena, kika ce wai Annabi ya ce a kabe, ce a kafa mutum ba. Kar ki manta ba fa a ɓoye kika je kuka yi wannan abin da mijinki ba. Fitowa kika bayyana, dama kuma aikin yi ne don al'umma su gani, ko to me kuma dan an fito da shi an nuna. To amma Rashida Mai Sa'a, wannan zagi da kika yi min na yafe, ko ina roƙo Allah ya yafe miki. Fata na Allah ya shirya ki, kuma a nan gaba in kika tsaya kika tunani, wallahi za ki tuna cewa ni babban masoyinki ne da har na kalle ki na gaya miki gaskiya don ki tsira duniya da lahira. Gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Yau duk wanda ya rasa wanda zai gaya mishi gaskiya to ya taɓe. A kullum kar ki dinga lura da aikin malami, ki kalli abin da ya faɗa miki. Fanzirul qawl wala min qa'il. Na gaya miki wannan ƙa'ida. A lokacin da aka gaya ma gaskiya, ka karɓi wannan gaskiyan ka gyara ko daga bakin shaiɗan ya fito. Amma ke kanki kin san iya wannan rubutun Hausan da kika yi, Hausa ce, kurakurai sun fi nawa, amma a haka za ki kalli ni ki ce min jahili. A cikin nasihar na jawo ayoyi, hadisai, bayanan malamai da hikima, har da kalmomin Turanci. Amma duk a haka kin ce min jahili, da'awa ce ta gaji haka. Kuma in kin ce min jahili ko kin zage ni ko kin ci mutunci na, ba zai sa in daina miki nasiha ba ko in daina wa al'umma nasiha ba. Kafin ke an yi ɗorawa kika yi. Da haka alamun cewa tabbas duk da kin yi zagi, amma wani kaso daga zuciyarki ya karɓi nasiha. Yan comment Allah ya saka musu da alkhairi, su suka tura miki sako kamar da muka buƙata, kuma sako ya je kin gani. Da haka wannan a karo na biyu na san dole yanzu haka kina kallon bidiyon nan ko za ki kalla, saboda nasihan ta ratsa ki yasa ma kika yi following ɗina. Gashi nan kamar da na nuna muku. Da haka alhamdulillah ko ana an samu natija da shi da misa. Wallahi in kika buɗe ƙirjinki kika fahimce ni da kyau, za ki gane asali fim ne ya ba ku matsala, kun saba ku ba kwa so a daina ganin ku. Amma in ba haka ba, duk wanda ya kalli structure ɗin auren ki ya san wannan mijin naki useless ne za a ce mishi. Ba cin mutunci ba, har haƙuri na baki, I'm sorry to say. Saboda yanayinsa gaba ɗaya dolanci ya bayyana a fuskarsa da kuma rashin mazantaka ta cewa shi shugaba ne, ba shi ke leading ɗinki ba. Wannan abu ne wadih. Amma mun gaya miki abu sociologically a ilimance, amma kin ce min jahili, kin ci mutunci na, kuma da gashi a rubutun Hausa wannan ba kowa ne zai iya karanta ba saboda girman kurakuran da kika wajen rubutu. Don haka nasiha nake miki, kar ki zamto cikin marasa rabo, kar ki zamto cikin masu girman kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta girman kai da shi ne wato batarul haq wa ghamtun nas, wato shine kin karɓan gaskiya da wulaƙanta mutane. Kin ce a daina kirana da malami, ta ne a kira da malami, amma dai ke kin san ko shaiɗan ne ya dawo bai isa ya ji maganganu na ba ya ce min ni jahili ba ne, ni mai da'awa ne kuma na isan miki. In ma shakiran wa in ma kafura. Yawwa, ko dai ki imani ko ki kafirce.
Amma inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana madakata, yana jiran mu dukkan abin da muka aikata. Wallahi Rashida Mai Sa'a, a yanayin shekarunki yanzu, har in baki tuba ba, kin koma zuwa ga ubangijinki ba, taubatun nasuha, kin daina tabarrujanci da mijinki, rayuwar aure da za ku samu lada, kin zo kina bayyanawa. An miki nasiha kuma kin zo kin yi zagi. To ba za mu daina ba, za mu ci gaba da yi har zuwa lokacin da in Allah ya kina da rabo za ki gyara. Ba masu lokaci ya ƙure miki. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Annabi ma an ce mishi bai shi da ikon ya shirye da wanda yake so ko ya ga dama. Allah shi ne yake da wannan ikon. Faɗa ya zama dole, kuma kin san zagin ki ba zai sa in daina ba. Kafin ke an zage ni. A kullum abin da su wasu masu irin wannan harkar fim ɗin, abin da shi ɗin yake gaya musu, su sun fi ƙarfin mawa ne gaya musu gaskiya, ko sun fi ƙarfin su kulawa ne. Gani suke kamar wai in sun yi magana ma shi wai ba ajinsu ba ne, su sun ɗaukaka, an san su, ko mutum neman suna ki. Wanda ni kakaf ɗan fim tun daga tarihin fim har zuwa ƙarshen ƴan Kano, babu wani ɗan fim da zai ce wai ya fi ni suna ko an fi sanin shi a kaina. Yanzu musamman ke Rashida Mai Sa'a, kin ce wai neman suna ne nake. Yanzu ke Rashida Mai Sa'a, fina-finai kika yi a baya, a yanzu ma akwai yaran da duk ba su san ki ba. Ni ko a yanzu in dai mutum yana social media, ba ɗan fim ba ko shugaban Kannywood Ali Nuhu, in dai yana scrolling a TikTok, ƙarya ne mutum ya ce bai san wannan fuskata ba, bai san Dr. Hussein ba. Saƙona duk ya ishe muku. In dai mutum zai hau ya duba bidiyoyi, magana da ake da harshen Hausa, ko a wace ƙasa kake, Nijar, Najeriya, ko ina ne, sai dai in ka ce kawai baka so na, ko kana jin haushi na, ko in ka gani ka wuce, ko kai blocking ɗina. Amma dole ne wannan social media, tunda har na haura mutum 100,000 suna bi na, bidiyo na mutum miliyan 1.700 suna kalla, a ce kuma wai ni ne nake neman suna. Wani neman suna nake nema? Ina neman suna a wajen Allah ya sa ni cikin bayi ingantattu wanda suka isar da saƙo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan kina da iyaye ko ƴan uwa ko da suka isa da ke, ko shi wannan mijin naki da ba shi da fawa, idan yana da ƴan uwa ya kamata su ɗau mataki. In dai kuka ci gaba da bayyana rayuwar aurenku a social media, wannan auren babu inda zai je kuma zai mutu. Magana ce ta gaskiya. In dai kuka ci gaba da bayyana rayuwar aurenku da ke da mijinki a irin wannan halin, to wallahi ƙarshe wannan auren sai ya mutu. Kuma za ki tuna wannan magana da nake gaya miki. Ki sani cewa fa lalle lalle mutuwa tana kusa da kowanne bawa. Ki dinga tunawa da wannan. Kuma wannan mutuwar, qul innal mauta alladhi tafirruna fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kuke gudu za ta riske ku. Shafa mai na hana tsufa da shan magunguna na hana tattarewa fata. Dole fa kina gani fa gashi kina zama tsohuwa, amma kin ƙi ki tuba. Gani kike kullum budurwa ce. Ki ta abubuwa da ke dole suke sai kin koma 20 years to 18. This an unbelievable. Ya kamata ki gane cewa fa kada sai kin je kabari ne zaki gane cewa fa yanzu kin kai ƙarshe. Wa ya ce miki ma sai kin tsufa za ki mutu? Wallahi Rashida Mai Sa'a, wannan gaskiya ce magaya miki. Zuwa kina rawa da matan Kannywood a gidan dina da sauransu, wannan duk ba mutunci ba ne. Ki fito da mijinki kina da runguma, amma yau in abu kika a ɓoye muka fito muka bayyana, sai ki ce Annabi ya hana yaɗa tona asirin wani. Amma abu ne fa a shafin ki ga su nan kowa ya gani, wasu ma su gani har su yi inzali, kuna tada musu sha'awa. Wannan ba daidai ba ne. Wannan rayuwa ce ta jahiliya da ko a jahiliya ma ba kowa ne yake ba. Ko dabbobi a wannan zamanin da muke ciki suna ɗan sakayawa, ballantana mutane. Kun fi kowa sha'awa ne? Ku kaɗai ne ma'aurata. Content ɗin naku ma da kuke baya burge kowa, abun ba tsari, domin mijin naki gaba ɗaya babu yadda su cikin abin da ake, kamar tilasta shi kike. Yadda kike yin abun shi babu hakan a tattare da shi, kawai kamar gunki, bai jin daɗi, kawai baya da zai ne kin fi ƙarfin shi. Kuma ki ce wai ya gaya miki gaskiya ba? To idan kina da iyaye ko ɗan uwa, lallai su shiga wannan abu su tsawatar miki. In ba haka ba aure zai mutu, ko kuma Allah ya jarabce ki, ko kuma ki mutu baki tuba ba lokacin da baki shirya ba. Da haka ba wanda zai hana mu fitowa mu faɗi kurakuranki da takabburanci, girman kai da kika yi, domin Annabi ne ya faɗi wannan. Allah ka datar da mu.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi da kuma kalaman Presdo ɗin. Me za ku ce akan abubuwan da ya faɗa? Musamman maganar da ya akan Adam A. Zango da ya kafin ya zo cikin masana'antar ta Kannywood, Adam A. Zango yake burge shi. Haka bayan ya shigo ya zama jarumi, zuciyarsa bata sauya akan haka ba.
Har gobe shi ne alƙiblarsa. Kun ji dai abin da ya ce. Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.